Yanzu zan kama ku na yi garkuwa da ku domin Gimbiya Humaira ta kawo yarinya Arfila, idan kuwa ta ƙi sai na hallaka ku, sannan na bi sawunta ita ma na hallaka ta na ɗauki Arfila. Sa'ad da Sarki Sahibul Hairi ya ji hakan, sai abin ya bashi dariya ya ce, ya na ji kana cewa za ka kama mu ka yi garkuwa da mu kamar wanda zai kama 'yan tsaki, shin kana tsammanin kama na a hannunka abu ne mai sauƙi? Ko da jin wannan tambaya sai Barusa ya yi murmushin mugunta sannan ya ce, yanzu nan kuwa za ka sha mamaki domin sanin da ka yi mini na da ne, amma wannan karon na zama murucin kan dutse, ban tashi fitowa ba sai da na shirya. Kafin Barusa ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Sahibul Hairi ya kurma uban ihu ya ƙara afka masa da nufin su ci gaba da gumurzu. Kawai sai Barusa ya nuna shi da hannu, take wata irin murtuƙoƙiyar sarƙa ta ƙarfe ta nannaɗe Sarki Sahibul Hairi tun daga sama har ƙasa, ta ɗaure shi tamau, ya zama na cewa ko motsi baya iyawa. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya shiga ƙoƙarin kwance kansa ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri, amma sai sihirin nasa ya ƙi yayi tasiri. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan ya tabbatar da cewa ya kamu. Bahalub da ke can ƙasan tsaunin kuwa, ko da ya ga abin da ya faru da shugabansa sai ya juya ya falfala da gudu da nufin ya tsere. Amma sai ya ga wani ƙaton tsuntsu ya sako ƙasa ya sure shi da 'yan yatsunsa ya maida shi kan tsaunin inda Sarki Sahibul Hairi ke tsaye a ɗaure. Ko da tsuntsun ya sako shi ƙasa ya faɗo ƙasa, sai shi ma sarƙar sihirin ta kanannaɗe shi ta ɗaure shi tamau. Ko da faruwar hakan sai Sarki Barusa ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya rubuta wasiƙa ya miƙa wa wannan ƙaton tsuntsun da ya ɗauko Bawa Halub. Shi kuwa tsuntsun sai ya buɗe bakinsa ya karɓi wasiƙar, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya lulluƙa a cikin gajimare. Ɓacewar tsuntsun ke da wuya sai Sarki Barusa ya tafa hannayensa biyu, take gidan dutse ya bayyana a kan tsaunin. Sai ga waɗansu irin halittu masu kama da dodanni ba adadi suna ta fitowa daga cikin gidan dutsen. Sai da suka shafe mintuna masu yawa suna fitowa da jeruwa sahu-sahu sannan suka ƙare. Lokaci guda suka duka suka yi sujjada ga Sarki Barusa. Barusa ya dubi halittun ya ce, ku kama waɗannan fursunonin ku shigar da su cikin gidan nan, ku jefa su cikin kurkuku ku kulle. Shugaban halittun ya ce, an gama ya shugabana, shin akwai wani abu bayan wannan? Sarki Barusa ya ce, eh, ina so ku yi gagarumin shirin yaƙi domin nan da waɗansu 'yan sa'o'i kaɗan Gimbiya Humaira za ta zo tare da Alfila, kuma na san in ta zo za ta yi ƙoƙarin hana ni Arfila. Lallai tsakaninmu da ita yaƙi ne mai tsanani, sai mun yi da gaske za mu sami nasara a kanta. Kwadajin wannan batu sai shugaban halittun ya kada baki ya ce, ya shugabana, lallai za mu yi shiri irin wanda ba mu taɓa yin kamarsa ba. Ina tabbatar maka da cewa ko gaba ɗayan dakarun duniya ne za su zo su yaƙe mu, ba za su sami nasara a kanmu ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai shugaban halittun ya juya ya dubi wasu daga cikin yaransa, su kuma sai suka kama Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka shiga da su zuwa cikin gidan. Ragowar kuwa sai suka koma cikin gidan suka yi ta fitowa da makaman yaƙi, suka ci gaba da shirye-shiryen yaƙi. Wannan shine abin da ya faru da Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub bayan sun fita farauta. Sarki Barusa ya sake bayyana a gare su tare da sabon hatsabibanci. A can kogon dutse kuwa, lokacin da Humaira da Arfila suka farka daga bacci, sai suka nemi Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka rasa. Arfila ta dubi Humaira ta ce, ya ki ‘'yar uwata, yanzu ina kike tsammanin su Sarki Sahibul Hairi suka tafi? Humaira ta ce, ina kyautata zaton sun shiga daji farauta ne domin su samo mana abincin kalaci. Alfila ta ce, haka ne, amma dai kuwa sun daɗe ba su dawo ba. Tun da gashi rana ta fara takewa, na fara jin yunwa. Da jin haka sai Humaira ta zura hannunta a cikin jakarta, ta ɗebo dabino, sai ta ga ashe saura guda bakwai kacal. Kawai sai ta miƙa wa Alfila duka ta ce, ungo wannan ki ci ko kya rage yunwar. In ya so mu ci gaba da jiran dawowar su Sarki Sahibul Hairi. Arfila ta karɓi dabinon ta cinye cikin murna, sannan ta ɗaga butar ruwa ta kwankwaɗa. Sai da sa'a biyu ta shuɗe, su Humaira na zaune suna jiran dawowar su Sarki Sahibul Hairi, amma shiru, babu su, babu labarin su. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin su Humaira kenan, suka yanke shawarar su tashi su bi sawunsu zuwa cikin daji. Har sun miƙe tsaye suna shirin tafiya kenan, sai suka hango wani ƙaton tsuntsu a can sama ya nufo bakin kogon da suke ciki. Cikin hanzari Humaira ta zara takobinta ta fito ƙofar kogon, tana mai umartar Arfila da cewa kada ta kuskura ta fito daga cikin kogon. Sannan a hankali tsuntsun ya dinga sakowa ƙasa har ya dire nesa kaɗan da inda Humaira ta tsaya.
Bai yarda ya kusance ta ba. Abin da ya sa Humaira bata afka wa tsuntsun ba shine ta ga wasiƙar bakinsa. Nan take tsuntsun ya saki wasiƙar ta faɗi ƙasa, sannan ya sake buɗe fuka-fukansa ya yi sama ya bar wajen gaba ɗaya. Cikin hanzari Humaira ta je ta ɗauko wasiƙar ta warware ta. A lokacin da Arfila ta fito daga kogon dutsen ta tsaya dab da Humaira. Ba tare da ɓata lokaci ba Humaira ta fara karanta wasiƙar a fili kamar haka. Takarda daga Sarki Barusa mai cikakken iko zuwa ga Gimbiya Humaira ma'abociyar addinin Musulunci. Ina mai sanar da ke cewa a halin yanzu ina nan a cikin wannan daji da kike, kuma na kama Sarki Sahibul Hairi da bawansa Halub. Na tsare su a nan kan ƙaton tsauni wanda babu kamarsa a wannan daji. Na baki kwana ɗaya da yini ɗaya rak ki kawo mini yarinya Arfila. Bijirewa wannan umarni daidai yake da salwantar da rayukan su Sarki Sahibul Hairi. Idan kuwa kika ƙi zuwa, zan zo da kaina na hallaka ki na ɗauki Arfila bayan na kashe su Sarki Sahibul Hairi. A ƙarshe ina mai yi miki tuni da cewa ki taho da cikakken shirin yaƙi, domin na tanadi dakaru na musamman masu laƙani da guguwar annoba. Lokacin da Humaira ta zo nan a karatun wasikar, sai ta yi jifa da ita cikin tsananin fushi, sannan ta dubi Arfila ta ce, to menene ya dame ni don Sarki Barusa ya kama su Sarki Sahibul Hairi? Ai ƴan uwansa kafirai ya kashe. Ya ke Arfila, shiga cikin kogon ki ɗauko mana kayanmu mu ci gaba da tafiya, domin ni babu komai a gabana face na cika alkawari na kai ki ƙasarku na sada ki da mahaifinki. Yayin da Arfila ta ji wannan batu sai hankalinta ya dugunzuma, ta dubi Humaira cikin tsananin damuwa ta ce, ya ke ‘'yar uwa, ina roƙonki da kada ki tafi ki bar su Sarki Sahibul Hairi a cikin wannan hali na ƙaƙani ƙayi, domin ni a ganina idan kika yi haka kin yi babbar asara. Dalilina na faɗin haka shine ki tuna cewa Sarki Sahibul Hairi ne mai mulkin babbar ƙasa mai ɗauke da miliyoyin mutane. Idan har kika ci gaba da jan hankalinsa har kika sami nasara a kansa ya karɓi addinin Musulunci, tamkar kin musulantar da dukkanin jama'ar da ke ƙasansa ne. Kin ga kuwa wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Abu na biyu da nake so na sanar da ke shine Sarki Sahibul Hairi yana matuƙar son ki, domin na lura da shi yana yawan yi miki wani irin kallo mai nuna tsantsar so da bege. Shin idan ya musulunta ba za ki aure shi ba? Sa'ad da Gimbiya Humaira ta ji wannan tambaya sai kunya ta kama ta, kuma jikinta ya yi sanyi, domin ta san cewa abin da Arfila ta faɗi gaskiya ne. Humaira ta yi shiru tana tunani har zuwa wani lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai ta dubi Arfila ta yi murmushi, sannan ta ce, shikenan ‘'yar uwata, na karɓi shawarar, saboda haka za mu fara shirin yaƙi tun daga yau domin mu je mu ceto rayuwar su Sarki Sahibul Hairi. Yanzu zo ki raka ni cikin daji mu samo waɗansu abubuwa. Nan take Humaira ta kama hannun Arfila suka ruga izuwa cikin daji. Sai da Humaira da Alfila suka shafe sa'a 3 a cikin dajin suna saro itatuwa, sannan suka dawo cikin kogon dutse suka hau fere itatuwan suna yin tsini da su. Bayan sun kammala hakan sai suka kwashi itatuwan suka fito wajen kogon dutsen suka fara kafa mugayen tarkuna suna binne su a cikin ƙarƙashin ƙasa. Wasu kuma suka riƙa ɗana su a sama cikin bishiyoyi suna ƙuƙƙula su da siraran zarurruka waɗanda idanu ba za su ankare da su ba. Tun safe da su Humaira suka fara wannan aiki sai da dare ya raba sannan suka kammala. Ya zama na cewa sun cika dajin gaba ɗaya da irin waɗannan mugayen tarkuna ba adadi, kuma su biyu ne kaɗai suka san a inda kowane tarko yake. Kai ba ma mutum ba, komai ƙanƙantar dabba idan ta yi kuskure ta taka wani gurin sai dai kaga ta afka cikin tarkon zai zamo sanadin ajalinta. Bayan sun kammala wannan aiki ne sai Arfila ta dubi Humaira ta ce, ya ke ‘yar uwata, yanzu idan Allah ya kai mu gobe wace irin gudunmuwa zan baki a wannan gagarumin yaƙi da zaki yi? Ko da jin haka sai mamaki ya kama Humaira ta ce, ai kin gama bani gudunmawa tun da kika taimaka min da haɗa waɗannan muggan turaku. Arfila ta ce, a'a, ina son na yi abin da ya fi haka domin na sami lada mai tsoka a wajen irin na shahidai waɗanda suka rasa rayukansu a wajen ɗaukaka kalmar Allah kamar yadda kika bani labari. Lallai a gobe ni ma ina son na yi wannan yaƙi tare da ke, gashi kuma ni ban taɓa kashe ko ƙwaro ba da wannan hannu nawa ba, ke hasali ma ban iya sarrafa kowane irin makami ba. Yayin da Humaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, kada ki damu ‘yar uwata, da izinin Allah a yanzu zan koya miki yadda ake harba kwari. Nan take kuwa Humaira ta baiwa Arfila baka ta riƙe, sannan suka harba ta. Bayan nan sai Humaira ta sassaƙa mutum mutumi na itace ta tsaida shi a tsaye can nesa kaɗan, ta.
Ta dubi Arfila ta ce, "Ina so ki ta jarraba harbin wannan mutum mutumin, amma a tsakiyar idanunsa nake son kwarin ya cake." Nan fa Arfila ta samu aikin yi, ta yi ta jarraba cake idanun mutum mutumin amma ta kasa. Sai da ta shafe sama da sa'a 2 tana jarrabawa sannan daga ƙarshe ta yi nasara. A daidai wannan lokaci ne asuba ta riske su, ba su kwanta sun yi bacci ba sai bayan sun yi sallar asuba har alfijir ya keto. Ai kuwa suna kwanciya sai barci mai nauyi ya ɗauke su sakamakon gajiya da ke jikinsu da kuma daɗewar da suka yi a jiyan ba su yi barci ba. Bayan rana ta take sosai suna cikin yin barcin ne a cikin kogon dutsen sai kawai suka ji wani irin gurnani. Cikin firgita suka farka, ai kuwa sai Arfila ta yi arba da wani ƙaton biri tsaye a gabanta. Cikin zafin nama Arfila ta ɗauki kwari da bakanta ta ɗana za ta harbe shi, sai Humaira ta daka mata tsawa ta hane ta. Humaira ta miƙe tsaye ta nufi inda birin yake tsaye ba tare da shakkar komai ba. Suka ƙura wa juna idanu shi da ita. Al'amarin da ya baiwa Arfila mamaki kenan, ta fara kiran sunan Humaira tana cewa, "Ki daina kusantar wannan birin, kada ya cutar da ke fa." Ita dai Humaira bata saurari nasihar Arfila ba har ta isa dab da birin, ta dafa kafaɗarsa kawai sai birin ya risina gabanta yana mai nuna alamun biyayya. Cikin murna Humaira ta waigo ta dubi Arfila ta ce, "Ai wannan birin ba mai cutarwa bane a gare mu, domin shi ne wanda ya ceci rayuwarmu ni da Sarki Saibul Hari a lokacin da mahaifinsa ya kama mu ya kai mu gidansa ya kulle mu cikin wani keji. Hakika mun samu mataimaki na uku a wannan yaƙi." Kwarjin wannan batu sai ta cika da farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba su Humaira suka shirya wa kansu abincin kalaci suka kimtsa cikinsu. Bisa mamaki sai suka ga wannan birin yana tanɗa baki, don haka sai suka zuba masa abinci suka miƙa masa. Ai kuwa sai ya kama ci sosai tamkar ya sami ayaba. Saboda mamaki sai abin ya baiwa Arfila dariya, ta rinka ƙyaƙyatawa. Ko da birin ya ga Arfila tana yi masa dariya sai shi ma ya kwaikwaye ta, ya wange ma baki zai yi dariyar, amma sai dariyar tasa ta zamo abin tsoro domin ta yi kama da kukan jaki. Cikin firgici Arfila ta ruga zuwa bayan Humaira ta ɓuya domin a zatonta birin so yake ya cutar da ita. Ko da ganin haka sai Humaira ta bushe da dariya sannan ta dubi Arfila ta ce, "Saki jikinki ya ke ‘'yar uwata, ai ba cutar da ke zai yi ba, wasa yake miki, shi ma kwaikwayon dariyarki yayi." Nan take sai Humaira ta kama hannun Arfila ta ja ta zuwa wajen birin, ta kama hannun birin ta haɗa da na Arfila suka gaisa. Birin ya jinjina hannun Arfila ya yi ɗan tsalle yana mai nuna alamun sun zamo aboki da ƙawa. Ko daga nan haka sai Arfila ta cika da farin ciki. Nan take Humaira ta shiga cikin kogon dutsen ta ɗauko ɗamarar yaƙi. Ko daga nan haka sai ita ma Arfila ta shiga ta ɗauko kwari da bakanta ta rataya. Dama ta tanadi wani ƙarin kuttun kwari a cike, shi ma ta rataya shi a kafaɗarta. Yanda wannan birin ya ga su Humaira sun ɗebo makaman yaƙi sai ya fuskanci cewa lallai yaƙi za su tafi. Saboda haka sai shi ma ya sunkuya ya ɗauko waɗansu dogayen itatuwa guda biyu, ɗaya fiƙaƙƙe mai tsini, ɗaya ba fiƙaƙƙe ba. Ko daga nan haka sai Humaira ta dubi birin ta yi murmushi ta ce, "Lallai kai ma za ka ba da gudunmawarka a yaƙin ɗaukaka kalmar Allah." Kamar birin ya ji abin da Humaira ta faɗa sai ya yi gurnani kuma ya risina gare ta. Humaira ta dubi Arfila ta ce, "Ni ce zan wuce gaba, ke da wannan birin ku bi ni a baya. Duk inda na sa ƙafa kuma ku sanya naku. Ki wa birin nan jagora, kada ki bari ya wuce ki har mu isa inda za mu je mu ceto rayuwarsu Sarki Saibulari. Duk inda na umarce ku da tsayawa ku tsaya, komai rintsi da tsanani kada ku ƙetare umarnina. Kin ji ko?" Arfila ta ce, "In Allah yadda ba za mu ƙetare ba." Ko da jin haka sai Humaira ta karanta waɗansu addu'o'i tana mai neman taimakon Allah, sannan ta wuce gaba ta durfafi cikin dajin tana mai ya fito Arfila da hannu. Ko daga nan haka sai Arfila ta kama hannun wannan biri ta ja shi suka bi bayan Humaira. Duk inda Humaira ta ɗauke sawunta nan Arfila da birin ke sanya nasu domin kada su taka inda za su taɓa mugayen tarkunan da suka kafa.